Tsaya ku ji abin da matan nan take faɗa ne, hankali mai ilimi akan Nafisa Abdullahi.
Babu Kalubale a ciki, ko kuma yawon zub da ruwan da hawa jirgi ki je wannan ƙasar ki fada wannan ƙasar, da yawon bin location da yawon bin hotel hotel din, shi ba shi da wani hatsari, shi daidai ne, ba haramun bane? Kin taba fitowa kin yi kira ga mata su daina wannan yawace yawacen na banza, su daina maɗigo da yawon zinace zinace, ko kawai auren ne shine kadai mai laifi a doron duniya nan, shine yake da tarin ƙalubale, shine abin da bai dace mata su zauna su yi shi ba? Duk da ban ga laifinki ba, kin ce wani kamar ma tabbataccen al'amari ne wanda aka gaya miki menene daɗin auren, duk gashi nan ba wani daɗi. Ba na ƙalubalantan ki. Akwai wasu wawayen mata daga cikin mata wanda suke sukan aure, wanda bata taɓa fitowa ta faɗi alkhairin da aure ya bata ba. Da yawan mu a cikin aure babu abin da bamu samu na alkhairi ba, amma bamu taɓa fitowa.
Kun ji abin da matar ta faɗa ko? Ta ce wai ita Nafisa tana magana akan yawo. Okay, yawo shi ba shi da ƙalubale. Wato yawon ina magana ma akan, kun gane ne, irin wai mata da yawa wanda suke ba ma iya yan fim ba, yan social media da yan waye, wanda suke ganin su suna zuwa Dubai suna karuwanci, suna zuwa Ingila, suna zuwa America, suna zuwa ina. Akan wannan irin wannan matan da ke magana, wanda kuma su ne suke gurɓata wa mata na cikin gida, yaran mata, gurɓata musu tunani cewar yanzu fa aure babu peace, yanzu fa aure babu kaza, yanzu aure akwai ƙalubale, yanzu aure akwai kaza. To kalubalen bariki is worst, worst. Kalubalen bariki, kalubalen, ga kalubalen zaki haɗu da cuta, ga kalubalen wani ma zai iya kashe ki, ga kalubalen wani zai iya miki, zai iya marke da ke, ya using tsafi ya ɗauke miki taurarin jikinki. Kalubalen yayi yawa. Ga ban taba ganin karuwai ma wanda zaka ce musu karuwai wai su ji haushin ka in ba karuwan Hausawa ba. Me faru? Ki inganta sana'ar ki mana ta karuwancin. In an ce miki karuwa, ki ce yes, how nan babu wani riba, babu wani riba. Matan da ina magana akan matan da suka mallaki gidaje, motoci, wane ne, ba ku da wani riba, ba ku da kwanciya. Hankalinku yana nan a gidan aurenku ne. Wacce take shafa basilin dangwaliya ba ta fi ki kwanciya hankali, ta fi ki nutsuwa, ta fi ki ƙwaƙwalwa, ta fi sai ta tsufa da lafiyar kwakwalwarta. Ke ko ba ki da shi, ke da kike jin kina da kuɗi, kina da mota din. Shi yasa nake respecting din Sadiya Haruna. Sadiya Haruna ba wai dan ma wai matata ko kuma mun taba zaman aure ko kuma dan ina tare da ita yanzu ba. Sadiya zaka ga babu. Sadiya has big opportunities da za ta iya zuwa London ta yi karuwancin in tana so. Tana da 'yan kuɗin nata da za ta yi. In fact, Sadiya ta fi kashi 85 na cikin matan industry ɗin gabaki ɗaya abin hannu da kwanciya hankali da kyau, duk ta fi su. Amma me, Sadiya ta fi son aure. Sadiya ta fi son aure. Me isa Sadiya ta fi son aure? Saboda ita kalubalanta ne duk a cikin auren yake. Za su ce na yi son kai a wannan maganan wasu, ai a ai dan Sadiya kaza ita ce ko Sadiya kaza ita ce. Wasu za su ce na yi son kai, amma shine gaskiyar maganan. Saboda ni tun san daban akwai lokacin da sauran matan industry din suna min kallon ai talaka ne, ni na ma isa. To a lokacin Sadiya take tare da ni, take tare da ni. Yau na ɗaukar nauyin Sadiya, amma ni ina jin daɗin ɗaukar nauyin ta ma da nake yi na rayuwanta, na expenses ɗin rayuwanta. Ina jin na ma fita ni da nake kashe mata kuɗi, amma ni nake jin daɗi saboda na san how she abin nan. Na yi wani magana kwanaki, nake ce muku mace bata mallaki naira miliyan 50 ba yanzu, ko kadarar naira miliyan 50, ba zan iya aurenta ba. Ni Kano State Material Jeffrey Chalamet. Saboda mata yanzu da yawa suna mai da mu matattakala ne, ba wacce za ta ƙara mai da ni matattakala. Ni ina da wani kadara da in ma baka a miliyan 100 kaɗan zaka cire, kaɗan zaka cire a miliyan 100. To ni ina da shi, Allah ya bani. Yauwa, a matsayin wanda Allah ya bani wannan ɗaukakar. Watch out for part 2. Wannan bidiyon zan yi maganganu akan ingancin aure, aure din ingancinsa. Zan ta kawo muku wani yana bidiyo 1000 wallahi akan wannan magana.